على آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Litini, 7 ga watan Jimadal Akhira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 12, miladiya 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasu littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 500 daidai a shafi na 217, a layi na huɗu daga ƙasa, babin da ke magana, in ba a manta ba, da muka fara akan sharika, haɗaka ko tarayya a kasuwanci, a neman kuɗi. To bayan Khalil ya faɗi mana ma'anan haɗaka, kuma ya faɗi mana sharuɗanta da rukunanta da abubuwan da haɗakan ke tabbatuwa da su, to sai yake cewa ina magana abubuwan da ake sharuɗan haɗaka ɗin. Sai muka tsaya inda ya ce labi zahabin wa warqin. Ba na a wajen malaman Malikiya ba a yin tarayya, haɗaka, ɗaya kawo zinare, ɗaya kawo azurfa. Wala wabi ta'amaini walau ittafaqa. Haka dan kuma da abinci biyu, ko da duk iri ɗaya ne, ma'ana a ce tare da za su yi, wani ya kawo buhun masara, wani ya kawo buhun masara, suka ce ba a yi. To wannan kenan. Sai ce summa in atalaka tasarruf wa in bi nau'in fa mufawada. To ita sharika, haɗaka a tsarin fikihun da kala uku ne. Akwai haɗaka ta dukiya, shine shi da ake sharikatul amwal. Akwai haɗaka sharikatul abdan, na jiki, ƙarfi da ƙarfi za a yi tarayya a yi wani abu. Akwai kuma ta alwuju, haɗaka ta alfarma. To duk Khalil zai kawo mana cikinsu. To wannan ta farkon da zai fara tattaunawa, sharikatul amwal, haɗaka ko tarayya ta dukiya. To ita kala-kala ne, ta kai nau'i uku. Akwai mufawada, akwai inan, da kuma mudaraba. Da wani jiya ranar Alhamis ya tambaya. To mudaraba ma nau'i ne ce masa na sharika, na haɗakan tarayya. To yanzu zai fara da mufawada. Mufawada da Hausa shine fawwala ma juna abu, ka fawwala man, ni ma in fawwala maka. To shine ke cewa summa in atalaka tasarruf, idan a akadin suka ma junansu, suka itlaqin ma junansu tasarrufi, cewa kowa na da ikon ya siyar ko ɗaya ba shi nan, ko ya siyo ko ɗaya ba shi nan, ko ya ba da bashi, ko ya ragi, ko waye da sauransu. To wa in bi nau'in, ko da ko a nau'i ɗaya ne na kasuwancinsu, abu ɗaya ne suka ce in dai kaza ne, duk wanda yake gurin ya siyar, ko kuma in kaza ne, duk wanda ke gurin ya saya ko ya yi, suka yi majunansu itlaqin haka, to fa mufawada. To irin wannan sharika din, haɗakan tarayyan, ita ake ce mata mufawada, ma'ana sharika ta fawwala wa juna al'amari. To sai ce wala yufsiduha infirad ahadihima bi shay'in, kaɗaituwar ɗaya daga cikinsu da wani abu baya ɓata ta. Don kuma ya zama to ɗaya gehe yana da wani nashi business ɗin da shi ke yi daban, ba wani haɗakan ba, baya ɓata haɗaka ta mufawada, tarayya ta fawwalawa. Walau an yi tabarra'a in ista'anafa aw ista'alafa bihi aw khaffa. Walau ya samu an ya tabarra, me yake da suna, ya tabarru'i, ya kyauta, ɗaya daga cikin kowane daga cikinsu a tarayya Sharika ta mufawada, ta fawwala wa juna, ya samu zai iya yin tabarru'i, ya ɗauki wani abu a ciki ya wani kyauta. Amma wata irin kyauta? In ista'anafa, ai ista'alafa bihi, idan zai yi don jawo hankalin kwastoma, shine ista'alafa, neman ilfa, sabo. Da aka ɗaya daga cikinsu zai iya yin kyauta da irin na kamfani ne da wasu masu kasuwanci suna abin da za su janyo kwastoma, a ɗan tura mutum fare a ja hankalinsa. Au khaffa, ko kuma ɗan kyautar da ba ta da ɗan yawa haka, babu laifi. Kai alata alatin, haka nan kamar ba da aron wani kayan amfaninsu zai iya, kowane daga cikin zai iya. Wa daf'i kisra, to da shi ma dai ko ba da ala ko daf'i kisra, bayar da daidai abubuwan amfanin gurin ne zai iya bayarwa. Wa yubdi'a, zai iya bayar, zai iya mubada, ba wani abu daga ciki a siyo masa, wani ya je siyo masa kaya. Ɗaya daga cikinsu zai iya kiran wani ya ce ga shi dai ka siyo mana wani kaya, ko kuma juya mana wannan ka kawo mana riba ka ciri naka. Wayu qarida, ɗaya daga cikin zai iya ba da rance. Wa yudi'a li udhrin, zai iya ba da ajiya in akwai wani uzuri. Wa illa, an babu uzuri, da mina, in ya je ba da kayan wani guri ajiya ba da wani dalili ko uzuri ba, to in aka yi asarar shi zai biya. Wa yusharik fi mu'ayyanin, kuma za su iya tarayya a wani abu ayyananne da ɗaya daga cikinsu ya ayyana shi, ce to ga wani abu za mu je mu yi, ya faɗi ba ɗayansu, to ko ba shi aka je aka yi ba, zai tarayya, an ɗan juya kuɗin, za su yi tarayya a ciki. Wayu ƙila, haka nan kuma ɗayansu ko daga cikinsu zai iya iƙala. Iƙala shine tashi tuntuɓa mai nadama, ma'ana wani ya zo ya sayi a gurinsu ya dawo da kayan, ce da Allah ya haƙuri, to ba sai suna tare ba, ko ɗaya daga ciki zai iya yi, ko kuma su ne suka je suka siyo kaya, ko ɗaya daga cikinsu ya koma ya ce da Allah ya musu iƙala, ma'ana a anshi kayan a ba su kuɗinsu a kusin ɗan yi nadama, babu laifi. Wa yuwalliya, kuma haka kowane ɗaya daga cikinsu ko ba ɗaya zai iya jibantan wani al'amari ya yi. Wa yaqbal al-ma'iba wa in abal akharu, kuma ɗaya daga cikin zai iya karɓan aibu idan aka sai ka sai da kaya wani ya dawo da shi ya ce an sai da masa bai da kyau, to ɗaya zai iya karɓa ko da ɗayan ya ce a'a, mu mun sai da abin ba haka ba ne. To duk ɗabi'an sharikatul mufawada kenan, tarayya ko haɗaka ta fawwalawa. Wa yuqirra bidainin liman la yuttahama alai, kuma kowane ɗaya daga cikin zai iya ikirari cewa ai lalle wannan abin bashi ga wanda ba tuhuma ake a kansa ba, cewa ba haɗin baki ba ne. Waya bi abidaini, haka nan kuma kowane daga cikin zai iya sai da kayan bashi da suke tare, ɗaya bashi nan ya sai da wani bashi, ba laifi. Lashira'u bihi, ba siyowa da bashi ba, ba zai siyo da zai siyo kaya, siyo musu kaya bashi bai daura musu bashi sai da izinin ɗaya. Ka kitabatin wa itiqin ala malin, kamar ɗaura ma bawa fansa ko yanci akan wata dukiya tasu, ba zai bashi ba, ba zai yi ba, ɗaya ba zai je ya ɗaura bawansa fansa ba ko kuma ya yanta. Wa izinin li abdin fi tijaratin au mufawada, haka nan kuma badda izini, tunda yana cewa lishira'u ne, ba zai ma ɗayansu ba zai izini ga wani bawa ba nasir ya je kasuwanci ko ya fawwala masa ba, Sai da izinin ɗaya. Wastabadda akhidhu qiradin wa musta'iru dabbatin bila izinin. Amma wanda ya je ɗaya daga cikinsu ya kaɗaita, shine istabadda, ya kaɗaita, ya ware da ya karɓi qirat, mudaraba, suna business ne na tarayya da wani, ya kuma gefe guda ɗaya ɗauki ya anshi kayan kuɗin wani, ya je za su yi business na mudaraba, to ya kaɗaita da abun shi. Naka idan ya je ya siyo kayan ya saida, yana da ribarsa ne, ma'ana zai iya zuwa wata harkar da wani. Wa musta'ir dabbatin, ko kuma bila izin, ko wanda ɗaya su ya kaɗaita da zuwa ya je an shi aron dabba ya amfani da ita a harkokin ba tare da izinin ɗayan ba, to zai iya kaɗaita da alhakin aron. Wa illi sharika, ko da kodin amfanin tarayyar ne ya aro. Wa muttajirun bi wadi'atin birribi wal khusr, haka nan ma wanda ya je ya kasuwanci daga cikinsu da kayan ajiya, ya ɗauki, an kawo musu ajiya, sai ya ɗauki kayan ajiyan ya je ya juya, to shine muttajirin bi wadi'atin, to shi ma ya kaɗaita bin ribi da riba, wal khusri da asara. In an ci riba ya nashi ne, in ya je ya samu asara na kan shi. Illa an ya alama shariku bi ta'addihi fil wadi'a, sai in dan uwan tarayyar nasa, abokin haɗakan nasa, ya san ya yi amfani, yana da masaniya, ya da masaniyarsa ya amfani da ajiyar. A ta'addi ne wuce iyaka, ba ta'addi na laifi ba. Duk wanda aka ba shi ajiya sai ya amfani da ajiyar ya juya, to ya yi ta'addi, ya yi ta'addanci ko ya wuce iyaka. Ma'ana abin da ake nufi, to in ta tashi daga amana ta koma da mana. Wanda ya baka ajiya, inda ka aje shi inda ya kamata, to amana ne, in ya bace ba za ka biya ba. Amma kana ɗauka ka juya kai amfani da shi, to ta tashi daga amana, yanzu ta koma zamana. To shi ne ta'addi din. Da haka idan ka je ka ci riba da naka ne, in ka faɗi kuma za ka biya shi abin shi. To shine ta'addi din. To inda da sanin dan uwansa yayi, dan uwan tarayyar nasa ya sani, to sai su ci riba su tare, haka ma asara tare. To sai ce wa kullun wakilun, kowanne daga cikinsu matsayin wakili yake. Idan aka yi haɗaka ta dukiya irin wanda ake ce mufawada, kowa ya fawwala ma juna, to ana ce ma irin wannan kowanne matsayinsa yana a babun wakili ne. Da aka fa yuraddu ala hadirin lam yatawalla, za a iya a dawo da kayan in an samu matsala ko aibu ga duk wanda yake nan, ko da ba shi ya jibanci sai da abun ba. Can ba an ce dama wai walliya ba, ɗaya daga cikin su zai iya jibanta ya sai da abun. To wanda ya sai da ba shi nan, da aka dawo da abun akwai matsala, sai aka samu ɗaya abokin tarayyar, to zai iya handling ɗin abun, ya karɓa ya ansa. Kalga'ibi in ba'udat gaibatu, kamar inda wanda ya kulla cinikin ba shi nan, kuma tafiyar ta yi nisa, sai wanda kenan ya karɓa. Wa illa in ba ne sai tafi ba, ɗaya ɗan kewaya ne, untuzira, sai a ɗan jira shi ya dawo. To Allah ka amfani da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu ji matsalar maganar riba da asara idan an samu ko an rasa. Allah ka amfanar da mu. In akwai tambaya sai a ɗan yi.